Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Hancin Gauta da yake zuwa muku a daidai irin wannan lokaci a wannan gidan rediyo mai albarka, wato Rahama Rediyo, gidan farin cikin al'umma, wanda yake watsa shirye-shiryensa a zangon FM a mita 97.3, wanda kuma kamar yadda muke sanar da masu sauraro waɗanda suke da wannan fasaha ta intanet za su iya kamo wannan shirin su gani, wato a YouTube a Muradi TV. Muradi TV, idan ka rubuta Muradi TV, insha Allah idan ka abin nan ka shiga, za ka iya ganin wannan shirin kai tsaye. Kamar yadda masu sauraro suka sani, a shirye-shiryen da suka gabata mun ɗauko waɗansu maganganu waɗanda yake sun shafi wasu shirye-shirye waɗanda yake na waɗanda dai su ma dai mun gabatar da waɗannan shirye-shiryen tun a wasu shekaru da suka gabata ɗin. To mun shiga ɓangaren abin da yake ya shafi a almahabba, wato almahabba fil Islam kenan, wato so a musulunci yaya yake. A wannan mun ɗan yi karatun baya, mun taɓo waɗansu abubuwa waɗanda yake masu mahimmanci wanda ya kamata a ce mutane su ƙara faɗakuwa da su don ya zamo mutane sun gina rayuwarsu, wato ta zamo kuma rayuwa wadda yake mai albarka, mai alheri a cikinta. Mun ɗauko mahabbatullah, wato son Allah maɗaukin sarki, wanda shine son da ya fi kowanne girma da daraja da kuma shi ya kamata a ce mutane sun fahimta. Sai son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun yi magana a kansu a shirye-shiryen da suka gabata. To yanzu ne za mu gangaro waɗansu maudu'an da suke sun danganci wannan. Duk da yake na manta ban gabatar da malam ba, muna tare da Malam Abdulkadir Ismail a yanzu a wannan abin nan majalisin kamar yadda dai aka saba. Malam, aiwa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun ɗauko magana akan abin da yake ya shafi, kamar yadda na yi bayani, san Allah, san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kuma za mu gangaro waɗansu abubuwan waɗanda yake sun shafi rayuwar tamu da yadda ya kamata a ce mun gyara wannan rayuwar ta yadda zai zamo a waɗannan abubuwan ga su nan suna tare da mu, suna kewaye da mu. Idan muna so ya zamo rayuwar tamu ta kyautatu, mun samu cin nasara a cikin rayuwar tamu, to dole ne mu gyara waɗannan. Idan kuwa ba haka ba, to za mu yi ta ganin waɗansu abubuwan wanda yake mu ba mu shirya musu ba, alhalin kuma mu ne muka jawo waɗannan abubuwan suka faru ɗin. Yanzu zan nemi malam ya mana magana a taƙaice akan abin da yake ya shafi abin nan, wato nukuta ta gaba bayan san Allah maɗaukin sarki da kuma san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me ya kamata kuma musulmi ya sa a gabansa a cikin abubuwan da suke sun shafi so ɗin?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan a cikin dama hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma.
Na'am.
Allah da manzansa zamanto su suka fi soyuwa a gare shi fiye da wasunsu. Wani yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kuma ya kaunaci wani ko ma waye misali, ya zamanto ba dan komai yake son sa ba sai dan Allah.
Na'am.
To wannan ce gaba wadda muhimmiya, wadda idan aka rasa ta ko kuma ita aka rasa a wannan zamanin, sai ya zamanto an samu matsala. Mutum ya so wani ba dan komai ba sai dan Allah. Ya yake mutum zai so shi dan Allah? Ko dai mutum ya so wannan saboda Allah yana son sa, wanda babban wanda Allah ya fi kowa so shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan mala'iku. Ai shi yasa ma Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa Yahuda, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Na'am.
Saboda haka mutum ba zai gaba da mala'ika Jibril ba, ba zai gaba kamar yadda Yahuda suka yi kamar da mala'ika su da ragowar mala'iku gaba ɗaya.
Mala'iku.
Sannan mutum ba zai gaba da waɗanda suke mutanen kirki ba. Wannan zai zamanto mutum ba zai gaba da su ba. To sannan Ba zai so su.
Mm.
To sannan mutum kuma zai so mutum wanda ya zamanto saboda yana son Allah, kamar yadda muka faɗa, ko kuma saboda Allah yana son sa.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda Allah yake son sa mun riga sanannu ne, fitattu ne.
Mm.
Amma ba kowa ba ne muka tabbatar da cewa Allah yana son sa, a'a, sai dai dan shi wannan yana son Allah.
Na'am.
To idan yana son Allah sai mutum ya ƙaunace shi.
Mm.
Kuma wannan son, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake magana cikin littafinsa, akwai wanda za ka so shi 100%, akwai wanda za ka ƙi shi 100%, akwai kuma wanda za ka so shi gwargwadon abin da yake tare da shi na imani.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan ita ce ka'idar.
To. Eh.
Wanda za ka so shi 100% su ne misali annabawa da mala'iku.
Mm. Mm.
Saboda su wannan ka san ba ka da wani sofa ne na matsala a kansu.
Eh.
To akwai kuma wanda za ka ƙi shi gaba ɗaya, kamar Iblis da mataimakansa waɗanda suke shaidanu, waɗanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari.
Mm. Na'am.
To dukkan wani ba waɗannan guda biyun ba, to za mutum zai so shi gwargwadon alkhairin da yake tare da shi, zai ƙi shi, zai ƙi abin da yake tare da shi gwargwadon sharri da yake tare da shi.
Mm. Na'am.
Ma'ana kenan dukkan musulmi mumini dole mutum ya so shi.
Mhm.
Shi ne kuma abin da hadisin Nu'man ibn Bashir yake faɗa, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid.
Na'am. Na'am.
Kwatankwacin muminai, wato muminai musulmi waɗanda suke musulmi.
Mm.
To kayan aka ce maka musulmi ba ana nufin wanda ya zamanto 100% ba.
Mm.
A'a, gwargwadon alheri da yake tare da shi, gwargwadon kuma ƙarancin sharri da yake tare da shi.
Mm. Haka.
To fi tawaddihim, tawad shine daga wudd ne, daga mawadda.
Mm.
Daga wudd da mawadda, mawadda yawanci tana zuwa sama da soyayya ne.
Mhm.
Shi yasa ya Ubangiji Subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da alwadud.
Na'am.
Saboda mawadda tana ɗaukan ma'ana guda biyu, ko ta zamanto bi ma'anar wad,
Mm.
wato wanda yake son, wanda yake son, ko kuma wanda yake yin abin da za a so shi.
To. Mm. To.
Saboda haka siffa ne guda biyu, siffar yana so kuma yana yin abin da za a so shi.
Mhm. Abin da ake so so. Mhm.
Saboda haka muminai a tsakaninsu suna son junansu kuma suna yin abin da zai janyo a so su.
Mhm. Za a sa su. Mm.
To waɗannan abubuwan guda biyu, wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce muminai dai, in dai mumini ne mutum musulmi ne shi ya shiga cikin wannan babin, to dole ya sifantu da wannan.
Mm. Mm. Mm.
Yana son ɗan uwansa, sannan kuma yana yin abin da za su so shi.
Na'am. Mm.
Yana yin abin da za su so shi. A dalili kenan da aka ce Imam Ahmad wata ake tambayarsa, suke cewa sun zauna sun karanta tarihin magabata gaba ɗaya.
Eh.
Wani ba wanda suka gabace, tunda Imam Ahmad ya mutu shekara 200 da wajen 40 ko da ɗaya.
Eh. Eh. Mm.
To za ga cewa suka ce ba su taɓa ganin mutumin kirki marowaci ba.
Mhm.
Mutumin kirki a ce wannan salihi ne amma kuma marowaci, suka ce ba su taɓa ganin sa ba.
Eh. Ba sa haɗuwa. Mm.
Dalili saboda rowa ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa mutane su tsani mutum ne.
Mhm.
Saboda haka babu zai zamanto sufar mumini ba. Sufar mumini shine zai bayar.
Mm.
Wanda kololuwar su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ga cewa yana kyautar wanda baya jin tsoro.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan ka ɗau Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya taɓa ɗauko kayan gaba ɗaya duk gidansa ma. Aka ce me ka bari?
Mm.
Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sayyidina Umar ya raba dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo.
Mm. Mm.
Talha ibn Ubaidillah akwai lokacin da shi ma ya rabar da dukiyarsa gaba ɗaya bayan fakuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayinsa da dukiyarsa da komai ya zamanto sun tafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To saboda haka wannan abin da yasa ya zamanto babin yana babin yanda za a yi a janyo.
Mm.
Wannan kuma yana da muhimmanci, wato mutum ya so wanda Allah yake so ko kuma ya so mutum dan cewa wannan yana son Allah.
Mm. Yana son Allah. Na'am.
Yana son Allah. Kuma mutum ba zai zo ya ce a to ai ni ban yarda da son Allahnsa ba. In dai mutum mumini ne, to yana da wani yanki na son Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsa, kuma dole mutum yawa abin da zai gane.
Mm. To shi ne abin da zai iya ganewa kenan.
Kawai abin da aka ɗaura mar shine ya gano cewa wannan musulmi ne.
Eh. To.
Idan ko musulmi ne dole ya ƙaunace shi.
Mm.
Dole ya ƙaunace shi.
Eh.
To wannan ƙaunar ita ce misali idan mutum ya duba a wannan lokacin, idan muka duba ɓangaren da ya shafi wannan shirin, shine abin da aka rasa.
Na'am. Eh.
Sai ya zamanto in dai dan wane ɗan Allah ne ba zan ƙaunace shi ba, kuma ba ruwana da shi. Kuma wani abin da zai abin nan, har turawa yanzu sun yardar wa kansu cewa idan kana son ka zauna lafiya to ka ƙaunaci kowa.
Eh. Mm. Mutum ya ƙaunaci kowa.
Ya ƙaunaci kowa.
Mhm.
Ya ji ƙauna ce take zuwa. Saboda ƙaunar sai ta zamanto ta yi abin nan.
Eh.
Wani zai ce a to ai mutum ba zai ƙaunaci wanda yake ba musulmi ba waɗannan abubuwan ba.
Ai shi wannan kana ƙaunarsa, wanda ba musulmi ma kana ƙaunarsa.
Mm. Mhm.
Amma abin da baka ƙauna tare da shi shine aikinsa.
Ayyukansa, eh, yauwa.
Dan da baka ƙaunarsa da ba za ka kira shi zuwa musulunci.
Mm. Sosai.
Wanda ka tsane shi ai ba ruwanka da shi.
Mm.
Burinka ya zamanto duk ma wato bala'i ya je ya afka mar.
Ya je ma ya je ya ƙarata. Eh.
To amma ƙaunarka gare shi a matsayinsa na mutum shi yasa kai kuma kana ta ƙoƙarin yaya za ka yi ka janyo shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma me ka tsana? Ka tsani wannan aikin nasa da yake yi, ba ka son wannan aikin nasa.
Mm. Mm.
Saboda haka abubuwa ne guda biyu.
Mm.
Saboda haka mutum ya bambance waɗannan abubuwan. Idan mutum bai bambance ba zai shine sai a ta samun matsala a rayuwa.
Matsaloli. Mm.
Dan misali ka zo ka sha mar kunu, a to ya za a yi shiga musulunci?
Lallai.
Ya za ka yi ka janyo shi zuwa musulunci? Ya za ka yi ka janyo shi?
Mm.
Mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ai ba musulmi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi kuma yana gaba, tsananin gaba da manzon Allah.
Mm. Mm.
Tabbas manzon Allah baya son abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kafin lokacin musulunci.
Kafin lokacin. Mm.
To amma kuma yake mara addu'a, Allah ya sa yana ɗaya daga cikin wanda zai ko shi ko ɗayan ya zamanto musulunci ya samu ɗaukaka saboda shi.
Allah ya shigo da shi. Mm. Ya shiga zuciyarsa.
To kuma Allah ya karɓa.
Mm.
To ashe kenan yanzu aka iya samu wataƙila wani babban wato kasurgumin wanda ba musulmi ba.
Mm. Eh.
Ka ware mara addu'a a cikin sujjadarka da daddare ka ce Allah ya sa wani ɗin nan ko hamshakin mai kuɗin nan ko hamshakin babba ɗin nan.
Mm.
Allah wannan mutumin ka shigo da shi cikin musulunci domin ya taimaka musulunci. Kaga da baka ƙaunarsa ba zai zamanto.
Mm. Mm. Lallai kam.
To wannan idan ya zamanto ba musulmi ba ne, to idan ya zamanto ko musulmi ne wajibi ne akan ka.
Mm.
Wajibi ne ka ji cewa kana ƙaunarsa.
Mm.
Kuma idan ka ga cewa ya samu tasgaro a rayuwarsa ya zamanto ka dage wajen cewa yi mar addu'a Allah ya dawo da shi kan hanya.
Mm. Eh.
To amma ba kamar yadda misali rayuwar mu ta canza yanzu.
Mm.
A'a, na tsanuwa ne. Nakan ba da wannan misalin.
Eh.
Akwai za ga ana rigima ana gaba tsakanin musulmi guda biyu akan wani.
Mm. Mm.
Sai in ce da Allah wannan ɗin nan ko mutum ka tambaye shi cewa wannan ɗin nan da kake gaba da wani saboda baya bin ra'ayin wani ko wani abun nan, ka taɓa ganin sa?
Eh.
Ka taɓa jin karatunsa?
Mm.
Kun taɓa zama tare da shi kun tattauna? Duk sai ya ce maka a'a a'a a'a.
Mm.
To ya za ka yi gaba da abin da baka sani ba don wani ya gaya maka?
Ya zama wahami kenan.
Ya zama wahami kenan.
Mm.
Saboda haka dole sai ka san mutum. Idan ma kuma ka ga cewa haka ɗin ne shine ka yi mara addu'ar cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mar haka.
Mm.
Abu na gaba misali ita ce gaba haka kawai.
Mm.
Wato ita gaba tana ƙara haifar da gaba, tana ta haifar da gaba.
Mm.
Sai ga mutane yanzu gaba ta fi yawa akan kan kana son mutum yana son ya ga alamar, nakan ce mutum ya hau kan titi
Akan soyayya. Mm. Ba saurarawa kenan.
ba saurarawa.
Mm.
Da ka yi za a mayar maka.
Za a mayar. Mm.
To kuma wannan yana sabbaba gaba. Nakan tuna akwai wani documentary da ɗaya daga cikin manya-manyan producers wanda na fim ɗin fina-finan Turawa yayi.
Mm. Eh.
To bayan yana cikin yi, bayan ya yi kuɗi ya gina wani mansion, to gida ne hamshaki sai ka ga gidan kyansa.
Mm. Eh, eh.
To kawai sai ya kamu da wata cuta. To da ya kamu da wannan cutar sai ya ga cewa a to wai me essence, me wato hadaf, manufar rayuwar tasa.
Ma'ana eh. Mhm.
To daga nan sai ya gano, sai ya fara yawo. To shine ya rubuta, ya yi wani documentary ɗinsa da ake kiransa I Am.
Mhm. Mhm.
Sunan kawai documentary ɗin I Am.
Eh, okay.
Ya gano kansa. Ya gano har misali irin wannan kamar yadda ran nan muke ba da misali.
Mm. Mm. Eh.
Idan ya zamanto ka yaɗa soyayya to soyayya za ta zo maka.
Mm.
Idan ka yi attract manufa ka janyo kamar a sunnatullah da muka yi a ɗaya daga cikin shirin, za ga cewa waɗannan abubuwan sun zo.
Eh, wancan. Eh. Mm.
Za ga cewa idan ka zo irin wannan da ya gano waɗannan abubuwan ya yawo, ya haɗu da mutane, ya haɗu da talakawa, ya haɗu da waye.
Mm.
Wani lokaci da yake su turawa ne ma sai ya zo ya ce waye yake buƙatar misali runguma kyauta. Ka san su hug wani abu ne muhimmi a wajensu yauwa.
Eh, to. Eh, su ba yauwa mai mahimmanci sosai.
Duk da dai mu a musuluncin yana da muhimmanci musamman wanda ya zamanto ya halatta kai wannan abubuwan.
Eh. Mm.
To saboda haka yayi kamar irin wannan ne kuma wannan soyayyar ina jin a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryen mun bayyana.
Mm.
Wanda da yawa har za a gan shi a cikin kafofin sadarwa ne.
Eh.
Wanda za a ga cewa alamar farin ciki shine ya zamanto kar ka ɗau wannan baƙin ciki. Don idan ka gaba, kai wato mutum ya bayyana gaba da wani to gabar ce za ta rinƙa zuwa.
Mm.
Sai ta zamanto ta ƙaru ta haɓaka mutane sai su lalace. Amma idan ya zamanto akasin haka ne sai kamar wannan da ya shiga cikin jirgin ƙasa ɗin nan.
Mm. Eh.
Kawai ya tsaya yana kallon wayarsa. Kawai ya fara ƙyalƙyalewa da dariya. Yana dariya, yana dariya.
Eh, yauwa, eh. Mm.
Ha sai wani ya gani kaga wancan yana dariya sai yake wa dariyar waccan dariya.
Eh.
To shikenan kawai sai mutane suka fara wa dariya. Kafin ka ankara kowa yana dariya a cikin wannan.
Mm.
To kamar haka gabar ita ma take. Da ace mutum zai bayyana gaba sai ga gabar ce take yaɗuwa, take yaɗuwa a cikin wannan.
Mm. Mm.
To an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah.
Haka ne. Illa lillah.
Ya so shi ba dan komai ba sai dan Allah.
Mm.
Shi yasa suke faɗar ƙa'idan nan guda ɗaya.
Mm.
Suke cewa kullu hubbin la lillah fa akhiruhu inna lillah. Duk soyayyar da ta zamanto ba dan Allah ba ce, to ƙarshen ta ko sai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm. Wato an shiga uku kenan.
An shiga uku, an lalace a cikin waɗannan abubuwan.
An lalace. Mm.
To wannan yana da muhimmanci ba wai kaɗai ga masoya ma'aurata ba, wanda shine ita ce gaba ta gaba wadda za mu yi magana a kai, wanda mun yi magana a waɗancan.
Mm. Mm.
To amma da yake muna ɗauraya, dole za mu taɓo wannan.
Mm. Ba taɓa wannan ba.
Mm.
Don haka idan ya zama misali rayuwa ana so ta yi kyau, kenan dole ne mutum ya zamo ya sanya wa kansa san 'yan uwansa musulmi wanda suke zaune tare da shi, wanda suke waye.
Mm.
Kada ya zama misali irin wannan lokacin da ake ciki, wataran sai ma ka rasa me isa wane yake ƙin wane. Kawai watakila sai don watakila Allah ya masa wata ni'ima ko Allah ya masa wani abu wanda yake shi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ko kuma abun nan musulunci ya zo ya hana irin su hassada da sauransu, saboda waɗannan suna kore soyayya tsakanin muminai, suna kore su. To, ina ganin gaɓa ta gaba ita ce abin da yake ya shafi kuma waɗanda ma'ana soyayya tsakanin wanda yake zama tare yake haɗa ku, wato kamar ma'aurata kenan, soyayya tsakanin ma'aurata, wanda a duk lokacin da aka yi magana soyayya, yawancin jama'a farkon abin da yake zuwa zuciyarsu ita ce wannan gaɓar, wadda yake wata gaɓa ce wadda yake take bin ita ma waɗansu gaɓoɓin daban-daban, wanda ita ma kanta soyayya tsakanin ma'aurata ɗin tana ginuwa ne akan wannan hadisin da manzon Allah, wato akan san Allah Maɗaukakin Sarki ɗin, wato an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wannan gaɓar da malam yayi sharhinta yanzu yanzu nan, yayi bayaninta dalla dalla, to su ma ma'aurata guda biyu sun shiga, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ware ba a nan wajen. Dan haka wannan gaɓar ita ma za mu so ya zama mun ji bayani a kanta kafin kuma a shiga yaya ma abin yake kasancewa ne tukuna tsakanin ma'aurata ɗin.
To wato idan mutum ya ɗau misali mace da namiji, farkon abin da zai sa mutum ya ƙaunace ta ko abin nan.
Na'am. Mm.
Misali na farko, tana da haƙƙi ko yana da haƙƙin cewa shi musulmi ne, dole a ƙaunace shi.